والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba ba ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a cikin birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya. Karatun da muke yi a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, wanda fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Darasi na 26. Na za mu tashi a kan ƙarin bayani dangane da kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Abdul Muttalib. Menene asalin sunansa? Shaiba shine asalin sunansa, amma ya fi shahara da Abdul Muttalib, wanda idan an ambaci Shaiba ɗin ma ba za a gane ba, kuma alhali shine asalin sunansa, tunda annabi ya ce a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Kun ga annabi ma ya fi fifita Abdul Muttalib, sunan da ya shahara akan Shaiba. Domin yi bayanin cewa Abdul Muttalib shine kakan annabi na farko, haka ne ko? Shi kuma Abdul Muttalib mahaifinsa Hashim, shi kuma Hashim mahaifinsa Abdulmanaf, Abdulmanaf mahaifinsa Qusay. To idan mun duba za mu ga Qusay kakan mahaifin annabi da Abdul Muttalib kakan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan guda biyu wato sun taka muhimmiyar rawa wajen kawo ci gaba mazuriyarsu, kuma wanda malaman tarihi suke ganin duk shimfiɗa ne suka yi majikansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Abdul Muttalib ya kasance lokacin da baffansa ya je ya ɗauko shi, kuma Allah ya rasuwa wa baffansa, sai aka bar masa shugabancin al'amura na layinsu kenan. Amma sai aka samu wani baffansa na Ufal, shi kuma sai ya zo ya masa babakere, sai ya ƙwace. Kun ga kenan idan kun lura za ku ga kamar kama na ce, kama ga wani ba wani ba ne, don zan faɗi magana ce mai nauyi. Eh, ya za na ce kama. Wato da Naufal ya zo yana ƙoƙarin ture Muttalib ko Abdulmuttalib daga abin da aka bari a hannunsa na ainihin asiqayata war rifada da abin da ya shafi al'amarin ɗakin Ka'aba. Baffansu Naufal ya zo ya ƙwace waɗannan abubuwa. To kamar yana son ya yi daibatin ɗin abin da Allah ya ƙaddara ne a layin Abdul Muttalib ya bi wani layi daban. Amma waya balla, Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ya riga ya kaddara al'amuransa, da aka yi magana wa mutanen Makka manya suka ce ba za su iya kwato masa haƙƙinsa ba, saboda faɗa ne tsakanin baffa da ɗansa, su ba za su shiga ba, kuma zalunci ne ƙarara. Sai Allah ya kaddara sai wani kawunsa ya ɗauko tawaga da zafin rai da ɓacin rai, wato ko a mutu ko a yi rai, yaya za a yi a ƙwace haƙoƙin ɗan ‘yar uwarsu, su ba za su haƙura su bari ba.
Kuma ya zo a jikin ɗakin Ka'aba ya kwata masa haƙƙi, kuma aka yi shaida. Saboda abin ya dawo saiti kamar yadda yake. To ina fata masu nazari sun fahimci abin da nake nufi. To abu ne kamar ya fara diabetes, sai Allah ya dawo da shi kan hanya. Duk abin da yake da kyau ko yake da muhimmanci ko zai yi tasiri, babu yadda za a yi a same shi cikin sauƙi ba tare da an wahala ba. Kowane abu sai an samu ƙalubale. Sai dai a yi ƙoƙari a san yadda za a yi facing ɗin wannan challenge. Ko menene akwai ƙalubale. Amma kai ta samun abu salun alun kana ta wucewa, to kai a hankali. Domin ran da aka tashi girbe kan aka maka mummunan girbe, kai da miƙewa sai a lahira. Don gara ana yi ana girbe ka kana miƙewa, ana girbe ka kana miƙewa, kana daɗa samun ƙarfi. Kuma kana ba da muhimmanci ga arziki ko alheri ko albarkan da Allah ya maka. Saboda in ba kana samun challenging ba, to ba za ka san muhimmancinsa ba. Allah ya samu dace. To labarin da muka tsaya a kai kenan, wanda ba mu karanta ba, ina ganin a gurguje sai mu karanta mu tsallaka. Walamma mata al-Muttalib, lokacin da Muttalib ya mutu, wa saba Naufal ala arkahi Abdul Muttalib, sai Naufal ya ainihin yi mamaya a bisa abubuwan mallaka na Abdul Muttalib wanda ya gada wato daga wajen iyayensa. Fa galibahu iyaha ko fa gasabahu iyaha, ya ƙwace wannan gaba ɗaya. Fa sa'ala rijala min Quraish, shi kuma Abdul Muttalib wato kakan Annabi ya roki waɗansu manyan mutane daga cikin Quraishawa an-nusrata ala ammi, su taimake shi a bisa baffansa. Fa qalu, suka ce, la nadkhulu bainaka wa baina ammi, ba za mu shiga tsakaninka da baffanka ba, wannan al'amari ya fi ƙarfinmu. Wa kataba ila akwali, sai ya rubuta takarda zuwa ga kawunayensa min banin Najjar, daga kabilan banin Najjar mutanen Madina, ya rubuta musu abiyatan, waɗansu baitoci na waƙoƙi, don a wancan lokaci hanyar isar da saƙo kenan. Kamar a yanzu na ce ka rubuta wasiƙa. Yastajidduhum, yana neman gudumawansu. Fasara khaluhu Abu Sa'ad bin Adi, sai aka samu wani kawun Annabi wanda ake kiransa Abu Sa'ad bin Adi, sai ya kamo hanya ya zo birnin Makka fi 80 raqiba, wato ya zo da mahaya sun kai mutum 80, kuma ransu a bace. Hatta nazala bil Abta min Makka, har sai da ya sauka a ainihin al-Abta a Makka. In aka ce al-Abta ana nufin kafin a shigo gari, bayan gari, a duwatsun Makka. Ko yanzu idan ka je zaka ga yadda wajen yake, da ɗan duwatsu duwatsu da sahara da sahara. Saboda haka sai ya sauka domin ya kintsa kafin ya shiga birnin Makka. Ba mamaki wani ya ce, to ai Makka Allah ya ce haraman amina. Haka ne, haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Haka ne, Allah ya sanya shi haraman amina. Amma wani lokaci kun san idan Allah ta'ala ya ce ga sunnansa, ana samun saɓani. Shi da kansa yakan kawo aya domin ya canza sunnansa. Duk za ga mutane yadda ake haihuwansu normal ne, amma wani lokaci sai a haifi wani yaro da ido ɗaya, ko a haife shi da kunne ɗaya, ko a haifi wani yana jikin wani, ko baka ba ne. Amma sai an yi haihuwa 100 ko ma 1000 ba a samu irin wannan ba. To ana samun haka domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada ayansa. Shi yasa ko sarautu da ake magana, za ga sarauta asali abin da aka sani wanda ya gada. Wanda ya gada. In Allah ya ga daman hukuncinsa, wata rana sai a samu wani wanda bai gada ba, saboda wani dalili da ƙarfin mulki ya hau kuma ya shiga layin da shi da zuriyarsa. Sai dai in tarihi ya je kansa sai ya tsaya. Nan ce waye babansa, sai kowa ya zugum. In yana da rai a gabansa ne na kan mulki, aka ce waye babansa, sai wani ya ce ai wani mutumin kirki ne, dattijo, ko bai san shi ba, zuki ta malliya ne kawai saboda ƙarfin mulki. Amma dai ƙarfi da yaji ya shiga layin. Abinda muka sani shine mafiya yawa duk takarar da ake yi na siyasa, idan baka da kuɗi zai wahala ka kai labari. Wani lokaci kwatsam sai Allah ta'ala ya kaddara wanda baya da kuɗin Baya da kuɗin, sai kuma Allah ya hore masa wasu mutane su ce su a kansa za su mutu. To dole ana ji ana gani za a haƙura bar masa mulkin. A zaɓe yana iya faruwa, amma kowa ya sani duk wanda baya da kuɗi baya shiga harkan zaɓe. In ka ga mutumin ma da baya da kuɗi ya shiga harkan zaɓe, idan ba wai yana da aƙida ta adalci mai kyau ba ne, to fa yana so ya yi suna ne, da haka da haka zai yi suna. Wata rana sai ya samu ubangidan da zai ce to ka tsaya takara. Saboda haka ni ina da kuɗi, sai ce Usman ka tsaya takara, me kake so? Dan majalisan jiha? Na madangala alamari, ko kuma madangala alamari ne ko? Aka suke? Eh, ko dan majalisan tarayya. Da ce mai gida ni fa ban da kuɗi, kar ka damu. Ka tsaya takara. Ka je ka yi lissafi nawa za a kashe. Mai gida fa kuɗin yana da yawa, duk mun taba tattaunawa, in dai za a kashe miliyan 500. To ni zan baka biliyan guda. Ba miliyan 500 ba, biliyan guda. Ka je ka yi takarar nan. Ai, wani lokaci mafiya yawa haka ne. Ko ba faɗa ba haka ne. In ko ba a so a faɗa ne to an faɗa. Yasa wanda yake da aƙida shi yana son ya yi gyara, sai ka samu duk waɗanda suke ƙarƙashinsa ko suke tare da shi, wani ma yana fama da cefanen gidansa. Zai fita kamfen sai yamma a bugo masa waya a ce fa tun safe ba mu karya ba. Kai kuma kana cikin tim ɗin ne mai neman gwamna wanda yake so a tabbatar da adalci, to da Allah ina za a je? Wannan an samu gwamnatin ma, ai duk mayin wata ne za su jagoranci gwamnatin. Kuna ganin za ta yi abin kirki? Yana da wahala. Allah ya kyauta. Eh, saboda haka akwai sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila ko walan tajida li sunnatillahi tawila. Ba za ka samu canji a cikin tsari na Allah ba, amma wani lokaci ket sai ga wani abu ya canza. Mafiya yawa mata sukan haifi ƴaƴaye a watanni 9. To wata rana sai ga an haifi dan watanni 6. Eh, ko ya ƙarasa farfadowa a cikin kwalba sai ka samu ya mike. Wani kuma wata 9 ana tsammani zai fito, har ma an sayi ragon suna sai ya ki fitowa, sai ya shekara su kutum a cikin jatumarsa. Saboda haka kaga rago sai an yi wata 3 ana fama da kiwonsa. Eh, sannan kuma sai daga baya ya fito. Mai in ya fito ka gan shi mai ɗan karen wayo. Wani kuma saboda daɗe wanda da ya yi a cikin ciki, saboda rayuwan cikin wani irin rayuwa ne, saboda hakan ya fito sai ya zama wawa, komai yana iya kasancewa. Wannan kenan. Na'am, to Allah ya kawo dalili. Al'abta ana nufin wajen Makka ko bataha. Bataha in aka juya shi da abin nan kenan ya zama kalman sigan kalman mace. Hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wat'atahu wal hillu ya'rifuhu wal baytu wal haramu. Eh, ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ne ya zo zai zagaya zai yi tawafi a ɗakin Kaaba. Lokacin jagoranci na Makka baya hannunsu. Sai wani daga cikin gidan sarauta sai yana cewa wannan waye ne na ga mutane suna ta taruwa a bayansa yana dawafi? To akwai wani mai baki mawaki a gefe, sai ya ce hasada ta motsa kenan. Shine ya ce masa hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu wal hillu ya'rifuhu wal baytu wal haramu hadha Ibnu khairi rasulillahi kullihim hadha an-naqiyyu at-taqiyyu at-tahiru al-alam وليس قولك من هذا بدائره الأرض تعرف من أنكرت والأجم. Shine fa ya tashi da surutu da yawa. Yace hadha allazi ta'rifu al-bataha, wannan jejin Makka ma ko wajen garin Makka ma ya san shi. Wal hillu, hillu ma ya san shi bayan Makka. Wal baitu, ɗakin Allah ma ya san shi. Wal haramu, haramin Makka ma ya san shi. Yace hadha Ibnu khairi rasulillahi, wannan fa jikan manzon Allah ne. Hadha an-naqiyyu at-taqiyyu at-tahiru al-alam wa laysa qawluka man hadha bi da'irihi. Yace don kace baka san wannan ba, ba zai cutar da shi ba. Al-arbu ta'rifu man ankarta wal ajamu.
Da Larabawa da Ajamawa duk sun san wanda baka san shi ba. Saboda haka kai kaɗai ne aka barka a gefe. Ya faɗa masa bakar magana ce. Eh. Kilta yadayhi ghiyasun amma naquhuma tasawqifani wala ya'ruhuma adamu. Har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Okay, wannan kalma al-abta, albataha, ana nufin wato gefen Makka. Amma yanzu ka je daidai wajen da ake magana cikin gari ne, ya koma cikin gari gaba ɗaya, tsolon cikin gari. Saboda Makkan da muke magana a wancan lokaci, ka ɗauka Makkan kaman ƙauye ne, muna maganan bayan gari. To yanzu wuraren da duk muke magana sun koma cikin gari gaba ɗaya. Wani wajen ma an kaje ba za ka gane ba, sai dai kawai in ka ga allon tarihi an manna, ko in ka samu ɗan gari ya ce maka ai nan area shine aka yi kaza, shine waje kaza. Na'am. To waɗannan mutanen Madina kawunayen Abdul Muttalib. Eh, lokacin da suka zo suka sauka bayan gari, fatalaqahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya je ya tarbe su. Su daman haka suke yi, sai su je su tarbi mutum a waje idan matafi ya zo. Faqala, sai ya ce, almanzila ya khal, ya ce mu je masauki ya kai kawuna. Faqala la, ya ce masa ina, shine la wallahi hatta alqa nawfalan, ya ce ba zan je masaukinka ba har sai na haɗu da baffanka Naufal, na yi maganinsa. Yau a cikin Makka sai na haɗu da shi na yi maganinsa. Thumma aqbala fa waqafa ala Naufal, shine ya kama hanya ya shigo. Aka je gida baya nan, yana ɗakin Ka'aba, suka bi shi ɗakin Ka'aba. Dama Allah ya riga ya kaddara haka. Wa huwa jalisun fil hajar, yana zaune fil Hijr, a Hijr Isma'il. Hijr Isma'il shine dan filin nan wanda yake jikin ɗakin Kaaba. Duk wanda ya je zai gaishe in babu cunkoson mutane da yawa. A buɗe yake. Lokacin da Qurayshawa suka zo gina ɗakin Kaaba, kuɗinsu na halal bai kai ba. Suna da kuɗaɗen, amma da yake sun yi alkawari da kuɗin halal za a gina ɗakin Kaaba, kuɗin bai kai ba. Sai manyansu suka ce a fitar da wannan waje. Shine aka fitar da shi, aka rage, aka bar shi a buɗe. To wasu malamai suna cewa advantage ne ga talakawa. Tunda yanzu ba kai ka isa ba, wa zai buɗe maka ɗakin Ka'aba? Amma saboda ana buɗe ma shugabannin ƙasashe ɗakin Ka'aba, wallahi shi yasa nake so in zama shugaban ƙasa. Eh, saboda in ka zamo shugaban ƙasa ka ce kana son ka je, duk zuwanka za su buɗe maka. Amma kana talaka, wa ya san da kai? Babu. To amma da yake wannan ɗan wajen suna ɗan bari, in baka shiga ƙwaryan ɗakin Ka'aba ba ka samu ka shiga wannan waje kai sallar nafila, to tamkar fa ka shiga ɗakin Ka'aba. Sai dai kun san zuciya wani lokaci zai ga mutum kaman bai yarda sosai ba. Haka ne, eh, ba zai samu natsuwa ba, amma tamkar kana cikin ɗakin Ka'aba ne. Don an samu shugabanni waɗanda suka zo daular musulunci ta samu kuɗi da yawa, aka samu wani khalifa ya ce a rusa ɗakin Ka'aba a haɗa da hijirar Ismail. Aka haɗa. Wani da ya sake zuwa, masu shawara suka ba shawara suka ce kamar yadda shi, kamar yadda manzon Allah ya bar shi. Ya ce to, ya sa ke sa aka rusa ɗakin Ka'aba, aka yi ginin Qurayshawa, aka bar hijirar Ismail a waje. Lokacin da Haruna Rashid ya zo, shi ma aka ba shi shawara aka ce ya rusa ɗakin Ka'aba ya mayar da shi kamar yadda yake. Tun da dama annabi ya ce ba domin kada mutane su yi ta gunaguni suna surutu ba, ya ce da ya yi gini a bisa ginin Annabi Ibrahim ba na Ƙuraishawa ba. To da ya yi, amma bai yi ba. Aka ce ma Haruna Rashid kawai ya canza. Shi ne ya yunkuri zai canza. Al-Imam Malik bin Anas yana birnin Madina, da ya ji labari sai ya samu Haruna Rashid. Ya ce ni ina baka shawara. Yadda Qurayshawa suka gina ɗakin Kaaba suka fitar da Hijr Ismail, kuma annabi ya zo ya bar shi haka, ni ina baka shawara ka bar shi haka. Ka bar shi haka.
Idan ka bar shi haka, muna ganin zai fi sauƙi akan idan ka rusa ka canza, wani ma zai zo a bayan ka ya rusa ya canza, to haka kuma za a yi ta yi har zuwa tashin alkiyama. Shine Haruna Rashid ya ce shawarin da ka bayar shi za mu ɗauka, yasa aka bar shi. To kaga an bar kamar hijirar Ismail matalakawa ne. Sai dai ba a sallan farilla a wajen, amma ka san mutanen mu da yawa, mutane idan suka je in ba an kore su daga wajen ba ba su fita, hatta sallan farilla wani sai ya je ya nemi yin sallan farilla a wajen. Kar ka ɗauka duk wanda ya je ɗakin Ka'aba malami ne, ai akwai jahilai da yawa. Wallahi yadda wani yake sallah gwab gwab a nan, haka zai je ga shiga Ka'aba za ga shi yana gwab gwab, ba kuma baki wuluk ba, fari sol ko jajazur. To yanzu duk Allah duk wanda ya zo ya sallah yana sallah yana gwab gwab, ha ba ku kuwa, ai ko nafila ce mutum ba zai yi haka ba, in dai har yana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. To don haka ya je ya samu Naufal da shi da manyan mutane suna zaune a hijirar Ismail ma mashayiki Quraysh, tare da shugabanni dattawan Qurayshawa. Fa salla Abu Sa'adin saufa saifa, abin da aka daɗe ba gani ba, kawai sai ya zare takwabinsa. Ya zare takwabinsa, wa qala, ya ce wa rabbil Kaaba, ya ce ina rantsuwa da ubangijin ɗakin Kaaba, kai Naufal, la in lam tarudda ala ibn ukti arkahahu, idan baka mayar da abubuwan mallakan ɗan ‘yar uwata gare shi ba, la amkananna minka hadha sai, ya ce saboda kai azzalumi ne, a gaban ɗakin Ka'aba zan fille kanka. Yace fille kanka zan yi. Shine la amkananna minka hadha sai, zan manna wannan takwabi, zan ba da dama ma wannan takwabi a kanka. Abin da yake nufi zai fille shi. Faqala, shi ko sai ya tashi a razane, ya ce radattu alai, ya ce duk abin da na ƙwace na mayar masa. Fa ashhadu alaihi mashayika Quraish, ya ce bai yi ba, ku dattawa da manyan Quraishawa da kuke wannan waje kun shaida. Suka ce sun shaida. Kuma nazala ala Abdul Muttalib, sannan sai ya ce to shikenan. Sai ya ce a gwada masa ina ne wajen Abdul Muttalib, ya je gidansa ya sauka. Da ya sauka a gidan fa qama indahu salasa, ya zauna kwana uku ko wani abu zai faru. To su suna da wani abu guda, mun karanta a can baya, idan sun yi alkawari ko sun tashi sun faɗi magana guda ne ba sa canzawa, ba su canzawa. Wannan yana daga cikin a farkon musulunci inda aka gane, ake gane musuluncin mutum. In ya tashi ya ce la ilaha illallah to ya faɗa, duk yadda aka yi ba zai juya baya ba. In kuma kun yi kun yi da shi ya ki faɗa, to fa ba zai faɗa ba. Zai iya ce muku na gane, ni dai zan muku sassauci, amma dai ba zan bi addinin ba. In kuma yana adawa ya faɗi maganganu, ya ce ba zan, kar in sake jin kalmar la ilaha illallah, ban yadda ba. To cikin sauƙi suke ganewa. Ai ba a samu munafikai ba sai da aka je birnin Madina. Ana aka fara samun munafikai. Yasa aka ce munafikan zamanin Annabi kafirai ne, saboda ɓoye kafirci suka yi suka bayyana musulunci, alhali a Makka babu waɗannan. Yasa ayoyin munafikai suka yi yawa a birnin Madina. Kuma dama an faɗi dalili kamar yadda za mu gani nan gaba. Akwai dalilin da yasa aka samu haka. Amma ko a ƙauye ne ka samu mutum ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, to tsakaninsa da Allah ne. Yasa da waɗansu wanda Annabi ya tura su suka haɗu da waɗansu ƙauyawa a jeji, suka ɗauki takwabi za su sare kan ɗaya daga cikinsu, ya ce ai la ilaha illallah, ya ce ai shi ɗin nan ai ya karɓi musulunci, amma duk da haka suka fille kansa. Suka ce ya yi haka ne saboda tsoron takwabi. Da aka zo wajen Annabi ya ce abin da kai ba daidai ba ne. Ko kun tsaga zuciyarsa ne kuka ga cewa ya faɗa ne saboda tsoro ba don Allah ba? To al'amarin farkon musulunci duk wanda ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah ne. Kuma in sun fali magana guda ne ba su canzawa. Balle yanzu wannan abin da aka yi aka ce dattawa su zamo shaida, to shi ma fa ba zai yadda ya bar abin kunya ya sake barin abin kunya ba, ba zai yadda ba. Saboda akwai mutumin da an kira shi a gaban ka aka yi kaza, zai ce eh a gaba na aka yi.
To ai ya zo ya ce a'a, zai ce a'a kai kuwa, ya za ka yi haka? Wannan ya sa maza Allah ya ta matsa ma ainihin Abu Talib baffansa ya karɓi addinin Allah, ya faɗi la ilaha illallah, ya faɗe ta a bayyane, bai faɗa ba. Ce laulal malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bi zaka mubina. Duk da irin guduma wanda ya bayar, ya ce yana ganin wato kaman yayi tsufa ya faɗi kalma, yayi tsufa ya faɗi kalma. Amma dai ya yarda addinin gaskiya ne, kuma zai taimaka ma addinin tunda baya bautan gumaka, baya bautan gunki. Akwai waɗansu abubuwan da a wancan lokacin kafiran ba sa yi. Ba kowa ne yake shan giya ba, ba kowa ne yake bautan gunki ba. Ko suna tafiya a cikin jama'ansu, wanda baya bautan gunki, ana zuwa za a shafi gunki, shi ba zai shafe shi ba, wuce shi zai yi, kuma yana cikinsu. To ya kaga waɗannan suna da alaman, akwai alaman shirya, kamar yadda muka faɗa a Sa'idatu al-Iyadi, ɗaya daga cikin kutaba na al'arab, wanda dab da zuwan annabi Allah ya karɓi ransa, wanda suna tsammanin da annabawa za a ba da annabci, to da shi ake tsammanin za a ba shi annabci, saboda me? Saboda kyawawan halayensa da kauce ma bauta ma gumaka, shi gaskiya ke goyon baya. To don haka, kamar yadda a can baya aka yaba musu, yana daga cikin ɗabi'unsu sun yi alkawari ko sun faɗi magana ba sa canzawa. To haka ne. Na'am. To wannan kawu na ainihin Abdul Muttalib ya zo ya sauka ya kwana uku, sun ma'atamara ya yi umra wa raja ilal Madina, ya koma birnin Madina. Kun san kafin musulunci akwai umra, akwai aikin haji. Saboda ɗakin Allah baya rabuwa da mutane. Komi dare in ka fito a wancan lokaci za ka samu waɗansu a jikin ɗakin Ka'aba. Ko suna kwance suna baccinsu, ko suna zaune suna tunaninsu. Lokacin ɗakin Ka'aba ma yana cike da gumaka, balle yanzu. A ce ga lokacin da babu kowa a ɗakin Ka'aba yana da wahala. Ina jin ko lokacin corona, to masu gadin ma ai su ma sukan yi ɗawafi, sukan yi sallah, masu gadin ko security da suke kula da ɗakin Ka'aba. Wanda suna cewa a lokaci guda akwai security sun kai ko 300 ne, daban-daban, mutum 300 daban-daban a cikin ɗakin Ka'aba. To saboda haka wani minti ne za ka samu ko awa ne a ce babu kowa a ɗakin Ka'aba? To ɗaki ne wanda ake raya shi. Falamma jara zalik, yayin da wannan abin da ya faru ya faru, halafa Naufal bani Abdi Sham. Ashe abin da aka yi ma Naufal a cikin jama'a bai ji daɗi ba. Sai je ya samu ƴaƴan ɗan uwansa Abdi Shamsin bin Abdi Manafin ala bani Hashim. Sai suka kulla yarjejeniya, suka yi alkawari za su yaƙi zuriyan bani Hashim. Wato yadda abin yake, mun yi bayanin cewa Abdulmanaf yana da ‘ya'yaye guda nawa? Yana da ‘ya'yaye guda huɗu. Na farko akwai Hashim, na biyu akwai Muttalib, na uku akwai Naufal, na huɗu akwai Abdushams. Kuma dukansu akwai abin da aka raba musu, kowa da abin da yake yi domin ya riƙe martabansa. To Hashim an kashe shi a wajen yaƙi, ɗan uwansa Muttalib ya karɓi nasa, ya haɗa, da ya ji labarin ɗansa a Madina ya je ɗauko shi. Ba a daɗe ba, shi da ya je ɗauko yaro sai shi ma ya bar duniya. Saboda haka yaron da aka ɗauko shi ne Abdulmuttalib, sai ya karɓi abin da yake na baffansa Muttalib, ya kuma karɓi na ainihin mahaifinsa Hashim. Kun ga ya haɗa abubuwa guda biyu kenan. Shi kuma Naufal yana nan, Abdushams yana nan, su kuma baffani ne suke ma ainihin Abdulmuttalib. Sai Naufal abin ya bashi haushi, tunda ya ga Abdulmuttalib yana samun martaba a cikin mutane, sai ya ƙwace nasa. Yana son ya tattara ya zama martaban tana gare shi shi kadai. Abdulmuttalib ya nemi gudumawa a cikin Makka, ba a goyi bayansa ba. Ya nemi na kawunayensa, suka zo suka kwata masa haƙƙinsa. Sai baffansa Naufal sai ya ji haushi. To tunda akwai sauran gida guda ɗaya wanda su ba su shiga rikicin ba, ina fata an gane.
To shine Naufal ya je ya same su ya ce mu haɗa kai, waɗannan fa suna son ƙarshe za su ƙwace komi ne a Makka a hannayenmu. Sai suka yadda, sai suka haɗa kai. Saboda haka daga nan aka samu ciki ɗaya, sashi suna adawa da sashi, kamar yadda a yanzu ake samu. Allah ya sauwake. Walamma ra'at Khuza'a nasra bani Najjar li Abdul Muttalib, akwai kabilan Banu Khuza'a, su kuma yayin da suka ga irin taimakon da Bani Najjar mutanen Madina suka zo suka yi ma Abdul Muttalib, qalu, sai suka ce nahnu waladnahu kama waladtumuhu. Sai suka ce ma waɗannan, amma kun yi ƙoƙari kun kyauta, mu muna kusa da gari ba mu taimake shi ba, ai mu ma ɗanmu ne, kamar yadda kuka haife shi haka muka haife shi, fa nahnu ahaqqu bi nasri, saboda haka mu muka fi cancanta mu taimake shi. Wa zalika anna umma Abdi Manafin minhu, suka ce ai mahaifiyar Abdi Manaf daga kabilan Banu Khuza'a ne. To amma kuma na yaushe? Already sai da suka ga waɗansu sun zo sun yi wannan suke faɗin wannan magana. Sai dai muhimmancin wannan, kun ga Banu Khuza'a ɗin nan, ku riƙe sunayensu. Idan mun zo Fathu Makka, sai mun zo Fathu Makka, to nan ne kuma tasirinsu zai bayyana. Ina fata an gane. Duk yana faɗa mana waɗansu alƙaluma ne a yanzu, nan gaba za mu same su a wurare daban-daban. Mai yiwa bayan karatu irin kaman 40 ko 50 haka, to za a zo a sake direwa kuma kai. Eh, fadakalu daran nadwa, saboda haka Banu Khuza'a suka shiga gidan taro, wato Darun Nadwa, wa halafu Bani Hashim, suka yi yarjejeniya da zuriyan Banu Hashim ala Bani Abdi Shamsin wa Naufal, suka ce za mu taimake ku, ko kuma ku yaƙi ‘'ya'yan baffaninku. Wa hadha hal, wannan yarjejeniya ko wannan rantsuwa, wallazi sara sababan li fathi Makka kama sayati, shine ya zamo dalili na cin birnin Makka kamar yadda zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Wa min ahammi ma waqa li Abdul Muttalib min umuri al-bait shay'ani. To tunda mala ya ce yana saukowa ne, yanzu bari mu dawo har yanzu kan Abdul Muttalib, shi kakan Annabi. Idan muka gama ba da bayani a kansa da yadda Allah ya kare shi da yadda Allah ya taimake shi, to za mu dawo kan Abdullahi, shi kuma mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma da yadda Allah ya kare shi. Ba domin haka ba, da alwakin da babansa yayi ya aiwatar, to da an yanka Abdullahi da bai haifi Annabi ba. Kana ji, ba domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fanshi Annabi Isma'il wa fadainahu bi dhibhin azim ba, kana ganin da ba yanka Annabi Isma'il ba, to da an samu Annabi? Ai da ba samu zuriyarsa ba. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa muka ce kowane abu akwai challenge. Allah shi zai kawo challenge din, kuma shi zai taimaka wajen magance challenge din. Shi yasa ka riƙe Allah. In ka riƙe Allah ka huta. Na akwai abubuwa guda biyu muhimmai da Abdul Muttalib yayi waɗanda suka daɗa fitar da sunansa, kuma ya kasance duk wani shugabanci ƙarshe sai an dire an dawo wajensa. Abinda wancan gida ba sa so kenan, abinda ya faru kenan. Akwai hafru bi'iri Zamzama, akwai tona rijiyan Zamzam, wa waqa'atul fil, da kuma ainihin wato waqa'atul fil shine yaƙin giwaye. Abinda ya faru cikin alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Waɗannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci a cikin rayuwar Abdul Muttalib. Saboda a can baya mun karanta kabilan Jurhum mutanen Yemen ne. Lokacin da suka zo wucewa a daidai Makka kamar yadda suka saba wucewa a hanyarsu ta fatauci, sai suka ga tsuntsaye suna yawo a sararin samaniya. Sai suka ce mu abin da muka sani tuntunin ba ma ganin tsuntsaye suna yawo a sararin samaniya a daidai wannan area. Abin da yake gwadawa shine akwai ruwa a wajen. Suka ce tuntunin babu ruwa. Sai suka tura mutane guda biyu su je su bincika.
Da suka je suna yawo a jejin Makka, tunda su ba su ɗauka da abin nan da ma mutum ba. Suna zuwa kawai sai suka ga Ummu Ismail. Kaman Allah ta'ala ya ce mata je ki kusa da bakin rijiyar nan ki tsaya. Ta je ta tsaya da ɗanta. Shine abin yayi ta ba su mamaki. Da suka ganta, suka gaisa da ita, tunda su a wancan lokaci babu maganan tsoro, balle a ce maganan fyaɗe ko kidnapping. Shine suka tambaye ta, ta gwada ita kaɗai ce sai ɗanta, kuma wannan ruwan nata ne. Suka juya suka isar da saƙo wa fatakensu, shugabannin fatake. Sai shugabannin fatake suka ce, ah, to tun da dai haka ne, a naɗa wakilai kaman kwamiti wanda za su je su yi magana da wannan matar. Shine suka je suka yi magana da wannan mata, suka roƙe ta ruwa, shine ta taimaka musu da ruwa. Da suka sha ruwan Zamzam, sai wasu daga cikin suka ce gaskiya mun dawo mu nan za mu zauna. Wani ya ce gaskiya kin ya koma gida ya je zai ɗebo iyalansa ya dawo wannan waje ya zauna. Eh, abin da ya faru kenan. Shi yasa da suka je suka dawo kuma abin da ya faru kenan, suka dawo Makka. Suka ce suna neman izinin ta, tace ta ba su dama su zauna. Wannan shi yasa a cikin fiqh ake samun ihya'ul mawati. A tsarin musulunci, idan ka je ka samu jejin Allah, kai ka fara zuwa, to fa jejin Allah nan sai yadda ka yanka, tunda kai ka fara zuwa. Shi yasa mutanen da sai su ɗauki dutse su jefa gaba, su ɗauki dutse su jefa kudu da arewa da yamma, sai su ce iyakacin nasu kenan. To shi ma wancan sai ya je daidai inda wancan dutsen ya faɗi, sai ya je ya jefa nasa, shi ma daidai inda ya mallaka kenan. Tunda zai yi wahala kaga sun yi gidaje a cakuɗe waje guda. To aka samu waɗansu ƙabilan Jurhum suka zo suka zauna. A haka ne har ya kasance Annabi Ismail ya girma, ya saba da su, ya iya yarensu, ya yi menene, ya yi aure na farko, babansa ya ce ya canza, ya sake aure na biyu, babansa ya ce ya canza, saboda bai yi dacen mata ba. Da ya aure na uku, babansa ya ce to nan kan ka riƙe ta hannu biyu. Ashe ita ce zuriyan da za ta haifi ainihin Adnaniyuna, zuriyan annabi kenan. To amma da yake shekarun da yawa, Jurhum ƙarshe sai da suka wayi gari rijiyan Zamzam ɗin nan ya dawo hannunsu, tunda ita mace ce. Kuma sun yi dabara sun ɗauki ‘yarsu sun ba da ɗanta, tunda su ‘yan uwansa ba su zo ba. Da ya auri ‘yarsu ƙabilan Jurhum Balarabiyan Yemen, shine ta haifa masa waɗannan ‘ya'ya. To dama rijiyar in ya tsallako daga mahaifiyarsa hannun wa zai fada? Hannunsa zai fada. To shi in ya bar duniya hannun wa zai fada? Eh, hannun waɗannan ‘ya'yansa. Kuma ‘ya'yan wace ce mahaifiyarsu? Ka gani? To sai ya kasance sun mamaye komai har da ɗakin Ka'aba. Don a lokacin ruwan ya fi muhimmanci. Saboda in babu ruwan babu yadda za a yi a rayu. Dalilin da ya sa ma waɗansu suka watse suka bar wajen ya kasance jeji kenan bakka. Waɗansu suka ce tabukku maza a anaqal jababira. Waɗansu kuma suka ce a'a, tabukku a anaqa kulli ahadin. Saboda in babu ruwa babu rayuwa. Yasa aka watse ba kowa a wajen. Har ita mahaifiyar Annabi Ismail ta zo ta samu zama da ɗanta, sannan daga baya waɗannan ma suka zo suka haɗu da ita. To amma kuma Jurhum ɗin da zamani ya yi tsawo sai suka kauce, jikokin Annabi Ismail sai suka kauce ga barin hanyar Allah. Da suka kauce daga barin hanyar Allah sai Banu Khuza'a sai suka zo suka yaƙe su, sai suka ƙwace musu ɗakin Ka'aba, suka ƙwace rijiyan. Amma su da suka ga an ƙwace musu komi da komi, ɗakin Ka'aba ba za su iya murkushe alamansa ba, ba za su iya ɗaukansa su gudu da shi ba. Shi da suka samu rijiyan Zamzam suka ɗauko abin nan ta kubba da menene da suka zuba a ciki suka rufe suka rikita wajen. Banu Khuza'a da suka zo suka kasa ganewa, sai da aka yi shekara da shekaru ba a gano ina rijiyan Zamzam yake a Makka ba. Saboda haka waɗansu sun fara watsewa. Tunda hatta ainihin Kabilan Jurhum ɗin sai da suka wayi gari ko maganansu ma ba ya birnin Makka. Saboda da suka yi wannan sai suka gudu, wanda suka bari ma daga baya wasu suka gudu haka dai. Wani daga baya ya sake dawowa ba zai iya zama ba ya sake tafiya. Har aka samu dai kabilan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka lan farfalo a ƙarƙashin mutanen da muka ambace su a can baya, wanda suka taka muhimmiyar rawa, musamman Ma'ad da Nizar, sannan da Qusay da muka ambace shi a can baya. Kusan shine ma yafi taka muhimmiyar rawa. To shine mala yake ce mana wa khulasatul awwal. A taƙaice abu na farko na maganan tono rijiyar Zamzam ga abin da ya faru. Annahu umira fil manami. Haka kawai Abdul Muttalib sai ya gani an masa umarni a cikin bacci bai hafri Zamzama, ya tona rijiyar Zamzam. Wa wusifa lahu mawdi'uha, kuma aka gwada masa inda wurin yake. Amma a wata ruwaya an ya ga mafarkin nan sau ɗaya ɗaya har sau uku. A na huɗu ne sai wani yake ce masa zo in gwada maka ga inda yake. Saboda da ya gani na farko to ina zai je to ne. Saboda lokacin da aka je aka turbuɗe aka yi kaza, shi karan kansa Abdul Muttalib ba babansa ma ba haife shi ba, kakansa ma ba haife shi ba, balle babansa balle shi. Amma da yake Allah ta'ala ya riga ya kaddara kawai sai ya samu wannan. Yasa a cikin rayuwa ko a yanzu akwai ilhama, akwai mafarki mai kyau. Duk mutumin da ya mafarki mai kyau ya addu'a Allah ya tabbatar masa, kuma kar ya faɗa ma kowa sai wa masoyinsa. Wani lokaci kana da aboki amma makiri ne, ka yi taka tsantsan kar ka faɗa masa, don sai ka faɗa masa sai ya ji wani abu ya ƙulle shi, ya amsa maka wuya, kai baka ji amsan da ya baka ba, kana tsammanin ya ce Allah ya tabbatar maka, alhali shi kuma hala ya ce mugu. Zai ka ji kamar ya maka kyakkyawan addu'a, sai ya je gefe ta addu'an abin da ka gani mai kyau a mafarkin nan kar Allah ya tabbatar. To kagan Allah ya karɓi addu'ansa ba zai tabbatar ba. Haka ma in kai mummunan mafarki kar ka faɗa, ka nemi tsarin Allah. Haka kawai kana zaune wani aikin alheri zai tsartu a cikin zuciyanka, to idan yana da kyau ka aiwatar da shi in bai saba mu Qur'ani da hadisi ba, amma in ya saba ba za ka bi ba. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace rai tana da wannan ilhama. Saboda haka babu wahayi akwai ilhama. Annabi ya ce babu wahayi, ya ce akwai mafarkai masu kyau. In kai mafarki gashi kana da wafe ga ɗakin Ka'aba, to lalle za ka je aikin haji ko umra. To kaga in ka tashi me ya kamata ka yi? Sai ka yi ta addu'a daga lokacin. Allah ya gwada maka kafin ka mutu da za ka je ka yi tsawafi ga ɗakin Ka'aba. Amma fa ka tabbatar kana da gaskiya. Yawwa, mutum baya da gaskiya, tunda nasi ya ce gwargwadon gaskiyanka gwargwadon kyawawan mafarkan da zaka ringa yi. To kaga mutum dan cuwa-cuwa ne, shikenan yadda kake cuwa-cuwa kai ma haka za a gwada maka cuwa-cuwa a mafarkin ka, gashi kana kewayen ɗakin ka ba kuma ba za ka je ba. Shine illa. Amma in ka kasance kana kwatantawa, to Allah ta'ala zai taimake ka. To yayi mafarki har sau huɗu, wa wusifa lahu mawdi'uha, aka gwada masa wajen, faqama yahfaru, sai ya tashi, da ya tashi sai ya ce to zai tone wannan waje, kawai ya kama tono. Aka ce a cikin gari ma har dariya suke masa. Qurayshawa suna ce anya wannan ko da lafiyansa. Da lafiyansa ko suna ganin kan bai da lafiya. Rijiyan Zamzam, ai ina za a samu rijiyan Zamzam? Yana cikin tono ko fa wajada fihi al-ashiya, kawai sai gashi ya samu rijiyar, ya samu abubuwa allati da fana aljarahima, wanda ainihin kabilan Jurhum su ne aljarahima. Jurhum ana kiransu jarahima, Jurhum. Jurhum jarahima, burhum barahima. Innal barahimata alladhina rumu ladayka bidahiya sufurul wujuhi alaihim qila'ul madallati badiya. Inna zawaiba min fihrin wa ikhwatihim kad bayyanu, kamar yadda muka ambaci wasu misalai a can baya. Na'am. Hina laja'u ila aljala, lokacin da aka takura su zuwa ga janyewa ga barin birnin Makka. Me suka bibbitsi ne? Da fana hal jarahima, Abubuwan da jarahima Jurhum suka bibbitsi ne menene? A suyufa, takubba na bakin ƙarfe, waduru'a, da sulke, sulkuna na bakin ƙarfe, wal gazalaini min adh-dhahab, sannan kuma da ainihin barewanai guda biyu na zinare ɗin nan. Kun san a can bayan mun karanta waɗannan barawanai, wato waɗansu gumaka ne wanda aka zo aka ɗora su ga ɗakin Ka'aba, eh, amma na zinare, domin a daɗa inganta ado na ɗakin Ka'aba. Saboda su ado yana burge su. Dalilin da ya sa manzo Allah ya ce ma umirtu bi tashyidil masajid, ni ba mun umarni da ƙawata masallaci ba. Wani lokaci za ga masallaci an ƙawata shi da abubuwan kyale-kyale da abubuwa masu tsada da abubuwan da suke jawo hankali, ko ba haka ba ne? Amma ba a karatu a ciki, ba a nafilfili a ciki, ba a tarawihi a ciki, ba a tahajjud a ciki, ba a sallolin ma da ake kawai a gurguje ake yin sallah kawai sai a rufe masallatan, kamar yadda ake a waɗansu ƙasashen Larabawa. Abin takaici, alhali raya masallacin Allah a inganta gininsa, bayan an inganta gininsa sannan kuma a zauna a yi aikin ibada. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa qama salata wa ata zakata wa qama salata fiha wa ata zakata fi hayatihi wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa. Akwai ta'amiri, kana da kuɗinka ka bayar a inganta waje, kai ma ka shiga wannan layi. Akwai ta'amiri, kana da gangan jikinka da iliminka da kuzarinka ka zo a inganta waje. Yasa da wanda ya ɗauki kuɗi ya bayar aka gina masallaci, da 'yan kwamitin da suke kula da masallaci, da mai gadi, da mata masu shara, dukansu suna ƙarƙashin inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah. Dukansu sun shiga ciki. Saboda wannan ta'amir ne al-ma'nawi, sannan da ta'amir al-hissi, kamar yadda suke faɗa. To saboda haka kawai sai ya samu waɗannan an bitsine su, su kuma suna gudun idan suka fita da takubba da salkunansu da waɗannan barawalai na zinare, kwacewa za a yi, dukiya ce. A rinka bin su kenan, shi yasa suka bitsine a ɗakin, wato a cikin rijiyar Zamzam. Min zahab ya ce na zinare, haka ne. Fadarabal asyafa baban lil Kaaba, duk abubuwan da aka samu sai ya ce dakata, ya ce duk a ajiye su, ba ganima ba ne. Sai Allah ya bashi hikima, ya ce a ɗibi waɗannan a ba da masu narkawa, masu ƙera, wato masu ƙira, makera, su yi ƙofan ɗakin Ka'aba na ƙarfe. Saboda haka Abdul Muttalib shi ya fara yin ƙofan ɗakin Ka'aba na ƙarfe. Sannan ya ce waɗannan barewanai ɗin su kuma tunda na zinare ne a narka su. Kun san zinare shi a cikin ƙasa baya tsatsa, inda zinare ne mai kyau baya tsatsa, bakin ƙarfe ne yake tsatsa, shi kuma in yayin an narka shi zai fita, wato ko yayi baki zai fita. Sai ya ce wannan zinaren a yi ado a jikin ɗakin Ka'aba, amma ba abin da wani zai ɗauka. Kuma Abdulmuttalib ba mutum ne mai kuɗi ba, amma ya danna zuciyarsa. Saboda haka shugabanci ba kuɗi ba ne, dattako ne. Shugabanci ba kuɗi ba ne, dattako ne. Amma in Allah ya haɗa ku da shugaba mahandami, to sai dai ku yi ta addu'a. Amma dai ba shugabanci yake yi ba irin na adalci. Eh, tunda a tsarin shugabanci in aka kawo maka abu da abu nan ka raba kai ka rasa. Ko wani ya zo yana magana ka ce ai ma ban samu ba, kai haƙuri. Wannan zai sa mutane ba za su ringa tawaye ba. Eh, mutane ba za su yi tawaye ba. Saboda haka fadaraba al-asyafa baban lil Ka'aba, ya sanya takubba da salkuna aka buga su suka zama ƙofa ga ɗakin Ka'aba. Wa daraba fil babi al-ghazalaini, waɗannan a cikin ƙofa kuma ya sanya waɗannan wato barewanai safa'iha min az-zaha, wato ainihin wato shafi na zinare wanda aka manna a ƙofar ɗakin Ka'aba. Wa qama siqayata Zamzama lil hujjaj, shi da kansa a shekara ya gyara rijiyar Zamzam, ya ce masu zuwa aikin haji na zamanin jahiliya ya tsaya da kansa yana ɗiba ruwa yana ba su. To kun ga ya farfado da abin da shekara da shekaru ba a yi. Na Walamma badat bi'ru Zamzama. To kun san kamar yadda muke faɗi, kowane abu akwai challenge. Shi ba da yi mafarki Allah ya gwada masa haka, bayan ya samu rijiyar Zamzam, sai sauran ƴan uwansa sai suka zo suka ce to ba shi kaɗai zai ci gajiyar rijiyar Zamzam ba. Eh, ba shi kaɗai ba, ba zai yiwu ba. Wannan har ya kai su kaman za a yi yaƙi. Sai da wanda tijo ya ce musu, ya ce akwai wata boka ce, wata boka can cikin gefen ƙasan Yemen. Ya ce yana ganin aka je wajenta duk hukuncin da ta yanke shi kenan. Boka ko ɗakin gunki a je a nemi abin na wajen. Shi da sai suka kama hanya. Wani abin mamaki sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada musu aya a hanya. Daga ganin wannan aya kawai da suka tashi manyan su sai suka ce su sun fasa karasawa, yanzu sun yadda Abdul Muttalib shine mai rikon ɗakin Kaaba ɗari, abin nan Zamzam, rijiyan Zamzam 100%, saboda haka a dawo maka su sun haƙura. Shine abin da za a faɗa mana. Shi yasa aka ce kowane mutum sai an faɗa maka yadda ya sha gwagwarmaya. Eh, amma yanzu kai a haɗu da kai ana wani honorable kaza kaza, kai kana son sai ka gaji gidanku. Iyayen kan haka a kwance suka samu. Ai mun faɗa duk wanda a kwance ya samu to wallahi bai san muhimmancin abin ba. Kuma in ka bibiya sai ya lalata abin. Ko kuɗi ne kuwa. A ce yaro ya gaji miliyoyi to ba lalle ne ya kula ba. Ba lalle ne ya kula ba. Ya za ga waɗansu waɗanda suka gaji ainihin sarauta ce ko mulki ne ko matsayi ne ba tare da ƙalubale ba, to ba sa riƙe shi yadda ya kamata. Wani ma haka za a zo sai an cire shi tukuna ya zo yana ɗan da na sani. Ƙwarai da gaske. Allah ya kyauta. Walamma badat bi'ru Zamzama, lokacin da rijiyan Zamzam ta bayyana, na za a Quraishun Abdul Muttalib, sauran Quraishawa sai suka yi jayayya da Abdul Muttalib, wa qalu lahu, suka ce masa ashrikna, ka sanya mu cikin wato tarayya, ka sanya mu cikin haɗin gwiwa, tunda sun san rayuwar Makka fa ta ta'allaka ne a jikin wannan abin nan. Ko da yake a yanzu idan ka je akwai ruwan Zamzam, akwai ruwan da ba na Zamzam ba. Ruwan Zamzam yana da yawa, kusan ba san yawansa ba, duk yawan ɗiban da ake yi daɗa bulbulowa yake yi. Kuma ana sa shi a ƙananan goruna kamar yadda ake sanyawa a manyan goruna. A ka'ida in ka biya kuɗin aikin haji ko umra, a ciki akwai kuɗin Zamzam ɗin da za ka biya, wanda kamata ya ce kowace rana sai ka sha ruwan Zamzam, ko a Makka ko a Madina, wani lokaci har a airport ma, ko a hanya ne tsakani da tsakani. Don za ka je inda suke bincike su yi bincike cewa ka shigo ƙasan bisa ka'ida, ko za akwai wajen bincike iri daban-daban. To duk inda aka tsaya za a iya ɗaukar ruwan Zamzam a baka, in babu wanda ka saya a baka na fi sabilillahi. To wani lokacin bai samu ba, to akwai kuma ruwa wanda ake kawowa na kamfanoni daban-daban. Shi yasa yana da wahala kaga Makka a ce babu ruwa, yana da wahala. In suka zo suna ba da guda ɗaya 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 ɗin nan, kai in kana son a baka sinki 12 to za su ƙara maka, har ma su ƙara maka da 12 in kana son ka ɗauka. Ka san Najeriya, dan Najeriya akwai halama. Eh, to sai su loda maka, ina za ka iya ɗaukawa? Shikenan. Kuma sai ka je kusa da gidanku sai ka samu ana ta raba sinki sinki, kai ka yi dakon wancan tun daga can. Allah ya kyauta. To amma su rijiyan Zamzam ɗin ne suke son wato a yi musharaka da su. Qala ma ana bi fa'il, ya ce ba zan yi ba don ya san gaba za a yi rigima. Yace hadha amrun khusiftu bihi, ya ce wannan martaba ce aka keɓance ni da shi. Saboda haka ku haƙura, tuntunin kuna nan ba ku gano inda rijiyan take ba, sai yanzu da na gano kuma ku zo ku yi musharaka da ni, an kwana biyu ku taka ni. Shi yasa duk mutumin da ya kasance babin alheri ne sai ya jawo ka, da ya jawo ka, ka samu dama a ciki sai ka ture shi, to ba za ka gare lafiya ba. Don a rayuwa ana samu. Wani zai ja ka jikin wani, Kai kuma sai ka yi gulma da annamimanci a kori wanda ya jawo ka. Sannan kuma ka ce kai za ka ci gaba da cin nasara, ba zai yi ba. A yi takasan ba. To wannan abin shi yasa Abdulmuttalib ya kauce, ya ce a'a. Mutane nawa ne wanda zaka ga mutum ya zo ya yi ƙaura ya je wani gari, sai ya ɗauko ɗan uwansa ko ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya su zo su zauna a gida guda. Mai yiwa sai a samu shi zuriyarsa ba su da ƙarfi, na ɗan uwansa ne suke da ƙarfi. Idan ‘ya'yan mai wajen suka zo suka ce a ba su wajensu, shi kuma wancan zai ce wani wajenku? Ai ba ku da waje. Sai ka ji an kafa hujja da cewa ai ya zo shekara 20, shekara 30 yana zaune, shi yake yin komai a gidan, yake gyare-gyare. Alhalin ka duba za ka samu ba gyare-gyare ba, gine-gine ya yi. To a tsari kuma tun da ka yi gine-gine baka canza kasan wajen ba, da ya kamata a ce ka yi tono irin na Saudiya, yadda idan aka tone ƙasa za a yi gini gidan sama, akan tone yadda za ka iya sa tirela ta tsaya. Ta tsaya ba tare da daga nesa ma ba za ka ga kan tirela ba. Shi yasa in suna gini sukan kewaye. Saboda in ka je kusa da wajen kai wasa, hajijiyan ya ɗauke kan kafa da ƙarshe mutuwa za ka yi. Duk ramin da suke tonewa da yawa suke tonewa, sai ka samu hawa na ɗaya da na biyu kafin ka zo hawa daidai da ƙasa, shine hawa na uku ko na huɗu. Saboda haka in ka hau lifta ɗin zai kai ka can ƙarƙashin ƙasa. Wannan ramin da ka gani, to ko shi ɗin idan ka zo ka kwashe, duk wanda ya mallaki waje, duk wanda ya mallaki waje daga nan har ƙasa ta bakwai, daga nan har sama ta bakwai nasa ne. Sai dai in ya shiga hurumin Allah. Shi yasa in ka zo ka gina gidanka, ka yi gidan sama, kana iya sayar da sama. Saman ba fili ba ne? Shikenan, duk wanda zai yi ginin sama, shi kuma shi zai yi ɗakin, domin shine floor ɗinsa. Wannan kuma mun shiga wata matsala ce ta fikihu. Eh, sai yayi ɗakin, in yayi ɗakin shikenan. Kaga idan bai taimaka maka ma ka inganta naka ba, shine zai rushe. Shi ma idan ya saya zai iya sayar da samansa. Eh, dalilin da yasa zaka ga a ƙasar Misra suke da shukak, shukak, shukka wanda yake mai dakuna kaman guda 100, wani yana kan wani, wani yana kan wani. Eh, to in ka je ka saya, da na san dala dubu ko 15 ne ake sayarwa, dala 15,000. In ka je za ka sayi shukka da matanka guda ɗaya ko matanka guda biyu da yan 'ya'yanka, to fulo naka ne, amma sama ta ciki naka ne, ta waje ba naka ba ne, sai dai corridor kawai. To su sun yi implementing din wannan ne, sai dai kuma shi ma yana da matsaloli irin nasa. Na'am, saboda haka ya ce innama ya ce hadha amrun kusistu bihi falam yatrukuhu, ba su bar shi ba hatta kharaju bihi lil muhakama, har sai da suka fita da shi domin ainihin muhakama. Muhakama shine wato jayayya, husuma. Ila kahinati bani sa'a, suka ce aje wajen boka, mace ce bokanya ta bani sa'a, ana kiranta Huzaim. Wa kanat bi ashrafi Sham, can gefen Sham da Yemen. Falamma kanu fi tariq, lokacin da suka je suna kan hanya, wa nafadal ma, tunda suna tafiya cikin sahara ne, gaba ɗaya sai ruwan shan su ya kare. Da ruwan shan su ya kare, saka Allahu Abdul Muttalib mataran. A ɓangaren tawagan Abdul Muttalib sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa daidai inda suke, daidai inda suke. Amma a wata ruwaya abin da aka ce shine Abdul Muttalib da shi da tawagansa ne ruwansu ya kare, suka nemi ƴan uwansu su taimaka musu suka ki. In aka yanka raƙumi kuma akwai matsala, saboda akwai sauran tafiya. To ana cikin haka shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba da ruwa, ya fitar da ruwa a ainihin sashin Abdul Muttalib da shi da mutanensa. Sai ga ruwa baja-baja, suna gani ana musu ruwa. To shine sai masu hankalin su waɗancan da ake jayayya suke so a yi musharaka da su a rijiyar Zamzam, shine suka sallama. Walam yanzil alaihim qatara, su fa a ɓangaren su ko ɗigo ɗaya bai sauka ba.
Fa'arafu taksisa Abdul Muttalib bi Zamzama, saboda haka a nan sai suka fahimci lalle Allah ne keɓance Abdul Muttalib da rijiyan Zamzam. Wa raja'u, suka ce a dawo kawai, ba ma sai an karasa ba. Kun ga wannan fa duk shimfiɗa ne fa ga bayyanan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cewa idan ya zo kar kowa ya jayayya da shi da abin da ya zo da shi. Saboda mutum ya ce zai yi fito na fito da shi, to fa ba zai kai labari ba. Ga kakanninsa ma an yi yunkurin fito na fito da su da ƙwace musu haƙoƙi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su. Wahina idin, to kun ga a wannan lokaci ne Abdul Muttalib ya ga ƙalubale iri daban-daban. Baffansa ya zo ya mamaye shi, an kwato shi da kyar. Allah ya bayyana rijiyan Zamzam a hannunsa, duk kabilun sun taru sun ce ba su yadda ba. An kama hanya za a je wajen hukunci, Allah ya gwada alama cewa shi ya zaɓa, suka ce a dawo. To abin sai ya dame shi. A wannan lokaci ne nazara Abdul Muttalib. Abdul Muttalib yayi alwashi, yayi bakance, yayi alkawari. La inatahu Allahu asharata abna, idan Allah ya baki zara dan ƴaƴa maza guda 10, wa balagu an yamna'u, kuma suka girma matsayin da idan wani abu ya faru za su zo su tsaya, ba wanda ya isa ya taɓa ubansu. La yanharanna ahaduhum inda ko ahadahum inda al-Kaaba. Yace to yayi alƙawari, yayi alwashi wa Allah zai yanka guda ɗaya a daidai ɗakin Kaaba. Shine Allah ya bashi yaya ko 10, kuma dukkansu suka zamo manya. Kowane mutum ɗaya in aka ce ya halarci taro, to tamkar an riga an gama taron, ba wani kuma wanda zai zuwa bayansa. Sai wannan alwashi sai ya faɗo masa. Daman alwashi abin da Allah bai ɗora maka ba ne ka ɗora maka kanka. Alwashi mutum yana yi ne don ya samu biyan buƙata, duk da kasancewa wani lokaci baya taimakawa wajen biyan buƙata, duk baya canza kaddara. Saurayi ne ya zo zai gama secondary school ɗinsa, zai rubuta waye ko ne ko. Ya ce, ya Allah, in ka bani A A A A guda shida, guda shida ne ake nema ko guda biyar ne? Eh, ko da yake guda tara ko ya ce, ya Allah, in ka bani A A duka. Ya Allah, na yi alkawarin zan yi azumi kwanaki 90, bakinsa sai ya subuce. Eh, ‘yan makaranta suna haka. To fa wannan ya faɗa yana da full confidence cewa fa zai samu credit guda tara, kuma shi ya kirya zai yi azumi 90, har ma ya ƙara ya ce ya Ubangiji ba tare da yankewa ba. Kaga 90 zai yi a jere. A, to kuna dariya, ai ba mamaki a cikin ku akwai wanda ya zo yana neman wata bazaura ko wata ‘yan mata, ya haɗu da ‘yan gumu wajen nemanta. Sai ka ji ya zo ya ce, ya Allah, in dai har ka bani wannan mata na aura, ya Allah, na yi alkawarin zan yi abu kaza. Ba wanda ya yi irin wannan? Ai ba za a rasa ba, amma kun noke kowa ya yi shiru. Saboda in kana nema ka hango barazana, kana neman biyan bukatanka, ai shi ma dan sakandariyal din yayi ya hango matsala ne ya sa. Kuma wani abin mamaki, in kai alwashi sai Allah ya biya maka buƙata. Amma fa Allah ya biya maka bukatanka, to kuma ana jiran ka kai ma alkawarin da ka ɗauka sai ka cika, don dama Allah bai ɗora maka ba. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu wa ma lizalimin min ansar. To saboda haka Abdul Muttalib ya ga ƙalubale iri daban-daban. Da ya ga ƙalubale iri daban-daban, shine sai alwashi ya ce idan har Allah ya baki ƴaƴan da Allah wato da za su taimaka masa su kare shi, to yayi alwashi kamar yadda Annabi Ibrahim kakansa yayi alwashi zai yanka Annabi Ismail, to shi ma zai aiwatar da wannan. Kun ga abin da ba taɓa yi ba ne, amma saboda ya ga yadda Allah ya ta bashi martaba shine yayi abin. To anyway, a cikin karatunmu na fiqihu mun karanta bayanin alwashi da sauransu. To wannan alƙawarin da yayi shine za mu samu ƙarin bayani idan muka zo karanta tarihin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Yadda Allah ya kuɓutar da shi, ba domin Allah ya kuɓutar da shi ba to da an yanka shi shikenan. Wannan shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka fala daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.